Matar mai suna Fatima da mijinta wadda aka fi sani da suna Baba Damare sun faɗa ne cikin wani tasko na zulumi tare da yin dana sani kan abin da suka yi na azabtar da yaransu biyu, wato Hafsat da kuma wanta, bayan sakin wani faifan bidiyo a shafukan sada zumunta inda aka gano Fatima Abubakar na azabtar da yara biyu, musamman ma ita Hafsa. To sai dai a ƙoƙarinsa na ganin cewa an yi adalci dangane da wannan zaluntar ƙananan yara da aka yi, kwamishinan 'yan sanda a jihar Adamawa CP Morris Dankwambo ya gurfanar da su a gaban Chief Magistrate Court 2 a nan jihar Adamawa, inda Honorable George Musa Alhaji Adamu ke shari'a, domin ita ma Fatima da mijinta su girbi abin da suka shuka. Bayan kai su kotu da kwamishinan 'yan sanda na jihar Adamawa ya yi, SP Suleiman Yahaya Nguroje da ke zama jami'in da ke hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar Adamawa, ya yi ƙarin haske tare da yaba waɗanda suka bankaɗo da wannan faifan bidiyo. Haka zalika ya sake jan kunne tare da kira ga ɗaukacin al'ummar jihar Adamawa baki ɗaya.
To, kamar yadda al'umma suka sani dai, kasancewar muna da haƙƙi na ganin mun kare rayuka da dukiyoyin al'umma, a jami'an 'yan sanda mun ɗauki matakai na gudanar da bincike, kuma Allah cikin ikonsa mun samu nasarar tattara hujjoji wanda kuma ya gamsar da mu. Yau da safe kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a gurfanar da ita matan da kuma mijin, domin mijin ma a matsayinsa na uba akwai sakacin da ya yi wanda har ya kai ga irin wahalan da yaran suka fuskanta a hannun matan. Mun gurfanar da su gaban kotu, sannan kuma a shirye muke mu gabatar da dukkan hujjoji wanda za mu tabbata doka ta yi aikinta.
Kafin ku samu wannan bayani ko kuwa bayan kun samu bayanin, wani irin ƙoƙari kuka yi wajen ganin cewa kun kama wannan mata har izuwa ga kai ta kotu?
To, wannan gaskiya nasarar da aka samu da ya biyo bayan ansa kiran da al'umman jihar Adamawa suka yi, saboda mun sha kira da in ka ga abu ka faɗi abu, sannan jami'an 'yan sanda su aikata abu. To, wata Good Samaritan zan ce ita ne ta ansa wannan kira, inda ta ɗauko mana hujjoji har da bidiyo abinda take yi ma ita yaran nan bayan sun sha ja mata kunne, sannan ta yi musu kunne uwar shegu, ta yi biris da duk a shawarwarin da suka bata, Har suka gaya mana. To gaya mana kuma ba mu yi ƙasa gwiwa ba, inda muka tinkaro, Allah cikin ikonsa muka kama ta, kuma ta yadda ta aikata, tunda kuma ga hujjoji. Sannan a binciken da muka yi, ta sha gurza musu rashin mutunci irin wannan, wanda kuma sakamakon hakan likitoci ma sun ba da shawarwari a kai su babban asibiti, wato teaching hospital, inda aka yi diagnosing ɗinta. Ta ita yarinya ne tana da matsala wanda kuma yake bukatan likitoci su duba ta ƙwarai da gaske. Sannan ina tabbatar ma da al'umman jihar Adamawa, bayan tabbatar da adalci da muke nema mata da kare mata haƙƙinta, har ila yau kuma za mu ci gaba da mu'amala da likitoci domin mu tabbata an bata duk a jinyan da ya kamata.
Wace saƙo za ku isar wa al'ummar jihar Adamawa dangane da ire-iren waɗannan ababe da ke faruwa?
To, sako dai na farko zuwa ga iyaye, za mu yi kira ga babban murya su sani har yanzu a matsayinka na uba, haƙƙin ciyarwa da shayarwa da suturarwa da ilimantarwa da tarbiyyantarwa ya rataya ne a hannun a kan iyaye. Kar mutane su bizira kan wannan haƙƙi, su bar wasu suna ɗauka musu wannan haƙƙi. To a duk lokacin da ka gagara ɗaukan haƙƙin da ya rataya a kanka, aka samu saɓanin haka ya zama barazana ga rayuwar mutum, to ka sani fa jami'an 'yan sanda ba su bari ba, za mu shiga mu tabbata duk abin da doka ya ce a yi za a yi ta. Na biyu kuma za mu yi kira ga al'umma kamar yadda suke ansa kiran mu a kullu yomin da ba mu gudunmawa da timely information da suke ba mu, to su ci gaba da gudanar da haka saboda mu yi haɗaka na tabbatar da zaman lafiya nan jihar Adamawa.
To Allah kyauta.
Amin.
Yanzu haka dai an zira idanu a gashin kowace irin hukunci za a yanke wa Fatima da kuma mijinta Baba Damare. Daga Yola, Aliyu Muhammad Tukur Binkola, sashen Hausa na Voice of Arewa, VOA.